Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, bayin Allah, yau huɗuba a taƙaice, takaitawa akan wani ɓangare na aikin haji. Aikin haji dai, kamar da kowane musulmi ya sani, rukuni ne cikin rukunonin addinin musulunci guda biyar, wadda cikin ni'iman Allah Tabaraka wa ta'ala a kanmu sai ya sanya haji ba dole ba ne sai dai akan waɗanda suke da iko. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka, cewa haji ga mai iko, liman istata'a ilayhi sabila. Nassin Qur'ani ya nuna haka cikin suratul Ali Imran, wanda aka ja wannan aya ɗazu, cewa haji ga mai iko. Iko shine kana da hali, kana da lafiya. A wancan lokaci abin hawa da nutsuwan hanya da lafiya. Ko a hanya ka yi noma, ka yi kiwo har ka je aikin. A wannan zamanin sai kana da wuri na gugan wuri. In a Najeriya ne sai ka ba da abin da ya kai miliyan 8. Sa'annan kana da lafiya sai ka je aikin hajji. Wanda ba yi da shi, Allah ya ɗauke mashi. Wannan ni'ima ce da Allah ta'ala ya yi mana. Amma wanda yake da shi ya ƙi zuwa, to in ya ga dama ya mutu ba Yahude ko ba Nasare, baya cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin ya inganta. Zuwa sau ɗaya ne wajibi, sauran na ɗawa'i ne. Hajji yana da lokaci, yanzu ana cikin lokacin aikin hajji. Daga an ƙara Ramadan, watan da ya biyo bayan Ramadan, Shawwal, an soma aikin hajji har Zulqa'ada, har Zulhijja. Hajji yana da rukuna guda huɗu. Duk wanda bai yi ɗaya daga ciki ba, ko da gangan ko ba da gangan ba, bai da aikin haji. Ko rashin lafiya ya hana shi, ko wani abu ne, in dai bai yi hudun nan ba, to bai da aikin haji, ba gyara a ciki. Farko, ihrami. Ihrami ba wannan zanin da muke ɗaurawa ba ne, a'a. Shi yana cikin wajiban aiki. Ɓacinsa baya ɓata aiki gaba ɗaya. Amma ihrami na rukuni shine zuciyanka can ciki kai dan Allah. In kai haji dan ka dawo a ce maka Alhaji, ko ka shiga sahun alhazaye, ko ka shiga sahun masu rigima ka ce kai ma Alhaji ne, to hajin shine ladanka, wannan rigimar da ka shiga. Ko kamar na haƙori daga nesa yana ƙyalli, kana nuna mutane kai Alhaji ne ko kuma hajiya, to ka kwashi ladanka nan. Allah ya tsare mu da sharrin shaitan. Na biyu, ɗawafi sau bakwai. Allah ya umarni wal yatawafu bil baitil atiq sau bakwai. Na uku shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, inna Safa wal Marwata. Shi ma rukuni ne. Sai uwa uba aikin wato ainihin Arafa. Allah ya ambaci Arafa, manzon Allah sai ce ai haji ma gaba ɗaya Arafa ne. Alhajju Arfa, duk wanda bai je Arfa ba, shi yasa za ga su can ƙasar da yake suna da tsari. Tsari cikakke. Idan mutum baya da lafiya yana hannunsu, za su kawo shi a motan kiwon lafiya har Arfa, su kula da shi, su tabbata yana cikin Arfa domin ya samu aikin haji. Sai dai wadda ya riga ya shiga hankalinsa babu, wannan ba za a kawo shi Arfa ba, kuma idan bai samu Arfa ba, bai samu aikin haji. ‘Yan uwa masu girma, hajji suna da darussa da yawa, ba su ambatuwa akan mimbari a lokaci guda ko a karatu ɗaya. Daga cikin darussan hajji, hajji yana tabbatar da, ka daɗa tabbatar da tauhidinka, ka maimaita shi, ka jaddada shi, sa'annan ka baza shi, ka tallata shi, ka shelanta shi wa duniya. Mai so ya ji daɗi, mai baƙin ciki ya mutu. Shi yasa aka ƙarrara talbiya. Talbiya zikiri ne wanda ake so a dinga yin shi, kowa na ji, duniya na ji, hatta duwatsu da aljannu da mala'iku duk suna ɗauka. Sai kana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kana faɗin waɗannan kalmomi na tauhidi waɗanda suke ratsa cikin ƙwaƙon jikinka, suna baka ƙarfin imani na babu mai iya komai idan ba Allah ba. Kowa bai iya komai. A nan hatta shugabanni gabaki ɗayansu ba su iya komai, komai ba su iyawa.
Kana cewa ya Ubangiji, na ansa kiranka, babu abokin tarayya a tare da kai, duk godiya ga baki ɗaya naka ne, ni'imomi da aka yi mana duk naka ne, ko wani ya baka wani abu Allah ne ya kaddara. Laka wal mulk, sa'annan mulki naka ne. Mulki gaba ɗaya na Allah, duk wanda aka bashi mulki an bashi ne riƙon ƙwarya na lokaci kawai, saboda kar ya yi rigima da mulki zai kwan ciki. Kamar yadda muke ciki a yau a Najeriya da ake wasa da mulki. Mulki ba abin wasa bane, mulki amana ne mai ƙarfi. Laka wal mulk, a hajji kana ce ma Allah a talbiya, mulki naka ne ya Allah, ko ka bincina ma wani na lokaci ne kaɗan, kuma wuri ne ɗan kaɗan. La sharika lak, babu abokin tarayya a tare da kai. Wannan shine abin da mahajjaci yake faɗi. Galibi sai ka samu mutanenmu suna faɗi ba su ma san me suka faɗa ba, saboda haka baya ba su alluran imani. ‘Yan uwa masu girma, cikin darussan hajji, hajji na sa ka dinga ambaton Allah ko da yaushe, ko ka je ko baka je ba, ka ɗauki wannan darasin, saboda ko ina ka je zikiri ne aikin hajji, ko ina zikiri ne. In ka gangaro daga Muna zuwa Arafa zikiri ne, in ka tsaya Arafa zikiri ne, in ka tafi Muzdalifa zikiri ne, in zaka tafi jifa zikiri ne, idan ka dawo Muna ka zauna kwana da zaka yi uku ko biyu duk zikiri ne. Allah ta'ala ya ce fazkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tusharun. Za mu koma wajen Allah, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ka ma koma, kama koma. Tunda Fir'auna da mulkinsa ya koma, su Hamana sun koma, manya-manyan annabawa masu mulki, Annabi Sulaimana ya koma, kai shugaban kowa da kowa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da shi an bashi zabi, da mala'ikan ɗaukar rai zo ya ga mashi zabi, yace ko ka zauna ko ka koma, yace ila rafi'il a'la sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san kowa zai koma, kullu nafsin za'iqatul maut. Hajji yana tuna maka ka dinga ambaton Allah, ka dinga ambaton Allah. Hajji cikin darussansa da yake cike da shi yana karanta da kai tsari. Tsari yanzu sai ka samu a ƙasar nan musulmai da yawa ba su da tsari. Yanzu ka ga masallacin nan, da ba don tsari ba da ba za mu iya zaunawa da wannan adadin ba, kowa a nutsaye. Ga sau, ga sau, ga sau, ga sau har a kai na ƙarshe. Babu addinin da yake da wannan tsarin. Kuma ana karantar da mu kullum aƙalla sau 5 wannan tsarin. Da shugabanci, da biyayya, dan limai kabbara, kai kabbara. To haka hajji yake karantar da tsari, tsari na duniya gaba ɗaya. Ai nan mu anguwa ne ko gari, amma hajji ta tattaro duniya ne kaf, da baki da fari da ja, da mai tsawo da gajere, da mai kuɗi da mara kuɗi, da mai mulki da mara mulki, da ɗa da bawa, kowa. Babu addinin da ke da wannan duk duniya ba musulunci. Kuma dukkan ka musulunci baka isa ka nuna wani addini wanda ya kawo irin wannan tsari na tara duniya a waje guda kuma a je a dawo lafiya, babu shi. Shi sa wauta ne mu jefar da tsare-tsarenmu, mu riƙi tsarin Bayahude, mu kasa ma yin nashi tsarin wanda shi bai da tsari. Mu mutanen tsari. Sa'annan hajji yana karantar da amfani da lokaci da dama. Yanzu misali a dogarawan tsaron hanya za a ga da yawa sun shigo manya-manyan su wannan masallaci, da yake wannan masallaci nasu ne, makwabtan masallaci ne, suna biki a yau na wato ainihin tsare hanya da kulawa da haƙoƙan hanya, wanda mu a musulunci tuni muna da shi. Manzo Allah sallallahu ya karantar da dokoki na hanya. Daga ciki shine kar ka zauna a hanya, hanyar mutane kar ka zauna a kai, kar ka zauna akan hanyar mutane suna wucewa, wanda za ga yanzu an zo hanyar mutane an sa motoci nan kurkusa da mu, kalubale ne ga dogarawan hanya nan kusa da mu, sai ka samu ka kasa wucewa, an tsatsaye da motoci, abun kunya, ba dalili. Ga hanya an yi wa mutane su wuce, amma nan kusa da tsaron, kusa da gidan tsaron, ga motoci nan anan, mutane ba su da wato ainihin discipline, ba su da wato ainihin tarbiyya. Kai ta fama. Shi yasa za ka yi kuka a Najeriya ka ce gaba muna da matsaloli babu iyaka.
Ba dalili kana nan ka san akwai yan tsaro, ba dalilin da zaka sa ka aje motarka in ka san akwai hukuma. Musulunci na da tsari, tsari na komai, kamar yadda hajji yake. A hanya kar ka tsaya, kar ka zo kai bayi a hanyar mutane, kar ka kama kai fitsari a hanyar mutane. Idan ka yadda za ka zauna a nesa, to kowa ya zo kar ka yi maganarsa, kuma kai sallama. Mai wucewa in ɗaya ne ya sallama, wai da suke zaune, in kana kan abin hawa kai sallama ga waɗanda suke wato ainihin tafiya. Tsari ne akan dokokin hanya. Ba a yadda ka cutar da wani ba dan kana da wato ainihin ƙarfi akan hanya. Amma yau saboda rashin tsari sai ka samu shugabannin ƙasa da gwamnoni da ministoci, idan wuta ya baka danja ka tsaya, sai su tsayawa. Kai shi wanda yake tsare hanyar, in ka samu wa'annan masu tsare hanyar da sun ga wa'annan manyan sun fito, sai su dakatar da kowa, su ruɗe kowa. Wallahi Allah ta'ala zai tambayi wa'anda aka ba su amanan tsare hanya a Najeriya, kuma ana hatsari a mutu saboda wannan. Daga cikin haƙƙin hanya da ya kamata mu sani a ƙasar nan shine mashayan giya bai kamata a bar su sun sha maye, kai ko gunki suke bauta ba Allah ba, in sun sha maye kar a bar su akan steri suna tuka mota. Amma yanzu ka je nan Jabi, nan Jabi ka je kurkusa da mu ne ba nisa, da dare idan motoci za su tashi zuwa kudancin ƙasar nan, sai ka samu direba sai ya sha giya. Wai sai a ce wai in ya hau kan steri idonsa zai buɗe ya je kashe 'yan Najeriya. Idan kai magana sai a ce wai shari'a za ka hau shari'a. Wallahi dogarawan hanya kuna da aiki, ba buki ba ne abun. Duk wanda ya wannan aikin da kyau dan aljanna ne, saboda me? Ya kare rayuwar mutane. Wanda ya raya rayuwar mutane kamar ya raya duniya ne. Wanda ya bari aka kashe mutum ɗaya a sana'ansa kamar ya kashe duniya ne. Musulunci yana girmama ɗan adam, ko ba musulmi ba ne. Ai wasu ma da suke cikin motocin yawanci ba musulmai ba ne, amma a kare rayukansu. Duk wanda ya sha whisky ko ya sha wani giya, a ɗauke shi a kawo shi wannan gidan a ɓoye shi, sai hankalinsa ya dawo a bashi lasisin shi. Ƴan uwa masu girma, hajji aiki ne mai tsari. Ba yana karanta da kai tsari in kai a hajji ka dawo gida ba ne, a in ka dawo sai ya zamanto kana da tsari. A tuƙinka akwai tsari, a zamantakewanka akwai tsari, akwai mu'amalanka duk da tsari, hatta tattalin arzikinka akwai tsari. Daga cikin abin da yake karantarwa yawan addu'a. Kana Arfa addu'a, kana Safa da Marwa addu'a, kana Muzdalifa addu'a, duk inda kake kana addu'a, domin addu'a makami ne na musulmi. Wannan ƙasa muna buƙatar addu'a. Duk wanda Allah ya ba mu ikon zuwa haji, yayi ƙoƙari ya dage, ya ware lokaci na musamman yi wa Najeriya addu'a. Muna buƙatar addu'a domin ƙasar mu tana tangal-tangal. Duk wanda ya ga maka ba haka ba, ƙarya yake yi. A ce ƙasa mai lumana, ƙasa mai nutsuwa, a ce a kama ɗan adam a riƙe shi ya kwana 50 yana cikin ƙasar nan, amma an kasa a ƙwato shi. Yana cikin ƙasar nan, amma an kasa a kawo shi a dawo da shi. Ana waya ana tambayan nawa za a bayar. Muna cikin matsala, musamman mu musulmai, kuma inda muka fi yawa nan matsalar take. Mai kamawa musulmi, wanda ya kama ɗin ma musulmi. Saboda haka muna buƙatar addu'a, addu'a na gaske. Wallahi duk wanda yake cewa shugabanni kaza kaza yana ɓata lokaci ne. Muna cikin bala'i. Allah ya yi mana, Allah ya ansa addu'o'in mu, Allah ta'ala ya taimaki a dogarawan tsaron hanyar mu, ya ba su iko na iya tabbatar da abin da yasa aka kafa su. Allah ya ba su aljanna bisa wannan yunkuri da suke yi. Inda suke da kurakurai su gyara. Shine buki. Ba a shaɗa mara kawai a zo a yi rawa a zo a tafi. A'a, ko a ce masallaci ku yi addu'a, coci ku yi addu'a. A'a, a dubi aikin nan da kyau, a tsare haƙoƙansa. Allah ya tsare mana ku, Allah ya taimake ku, Allah ya biya ku.